Shehu Ibrahim, baka da karama. Kai ba kowa ba ne. In kai kowa ne, nace kai ba kowa ba ne, Allah kaka bari tashi kan kujerar ga. Kai ba kowa ba ne. Ah, wallahi Shehu Ibrahim ba kowa ba ne. Bai da karama, bai da mu'jiza. Maganganun da yayi duka karya yake yi. Shehu Ibrahim, kai ba kowa ba ne. Wai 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 wai, kamar na faton shi. Wai kai kare, to yanzu ba ni kare ba. Wani bin nai ni kare kun ce karya ne. To gashi kowa na kallo. Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, daga kai. Kai ba kowa ba ne. Baka da wani karama. Wallahi kai ba kowa ba ne. Kuma ina magana gana baka san man na yi ba. Yanzu aka ka mutu. Kana cikin babu ko babu komi. Ba abin da kace. Kuma gashi nan zan kwangwari ga. Shehu Ibrahim, motsa, motsa, oga motsa. Wai, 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 wai kuna so ku yi, mun yi, kuma gobe ma na yi. Inda Allah bai kashe ba, gobe ma na yi. Kuma ko na mutu ma ba kai ba ne. Allah ba abin da za ka yi kai. Wa ke yi? Allah. In Allah bai bin ba, kai ba ka iyawa. In Allah bai cutar da ni, kai guntu. Kai kanka ka mutu. Daga ka
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا ونشكره شكرا جزيلا، والصلاة والسلام على من أكرمه المولى ya ce أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع، هو سيدنا ونبينا ومولانا أفضل الخليقة الإنسانية عبد الله أبي عبد الله بن عبد الله محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان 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 إلى يوم الدين. Yan uwayena musulmai ko musulmi da kuke sauraron mu kan wannan dandali na social media, musamman ma shi Facebook. To, kowa dai ya ga bidiyon da ke yawace yawace. Shi yaron nan, barawon 50,000 mara kunya, wanda abin da ake ce ma kunya shi bai san kunya ba. Kunya. Amma da muna cewa bai da kunya, bai san kunya ba, bai da kunya, bai san kunya ba. Mutum ne da yau duk duniya kowa ya san ka yi sata. $50,000 ka yi sata. Yaro na ciwo an baka ka duba shi. Ka biya bukatanka da kuɗin har yaron ya mutu. To wannan ma kawai ya kamata ya ɗan girgiza shi, in ya so ya koma cikin hankalin shi ya ce, kai, bari in ta fama, ina istighfari, ina addu'a yanda zan kare da Ubangiji in mun kai lahira. Wannan duka bai dame shi ba. Da yake a wurin mu da muna kallon Anas ya so ya kunya shi ya ci, ba mai kunya ba ne, mara kunya ne, bai da kunya. Kan kai kowa ya san kai barawo ne, sata kai. Amma da yake ba kunya. To shine wani masoyi ke gaya mai, Alabama, akwai abin da ba ku sani ba. Ka taba ga mahaukaci da bai da kunya? Na ce wallahi gaskiya ne, ban taba gani ba. Mutum da yake ya hauka yana da tabin hankali, to ba kunya tare da shi. Da ya min wanga magana shi na farfado, na ce, that's deep. Tabbas ba shakka, Anas, wallahi jama'a, na rantse da Allah ga da raina ke hannun shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Hadda Qur'ani izifi 60 da istighfari da salati ala nabi da la ilaha illallah da muke yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Anas bai da lafiya, ya hauka. To amma wasu sun ce ai tun da ba ya tube ba ne yana yawo kan hanya sirara ko a'a. Bai yi hauka ba. Haukan suna nan ne daban-daban. Amma wallahi, kun ga abin da ya yi, ya doko wani littafin Shehu Ibrahim da hoton Shehu Ibrahim kai, ya ce, Shehu Ibrahim, kai ba kowa ba ne. Ya yi haka har ya kwangari hoton, ya yi alama ne na hauka. Wallahi subbatallahi, wallahi ya yi hauka. Na rantse da Kur'ani izifi 60.
Wani abu na zuwa gaba, ku sa ido lokaci kadan ku ga mamakin Allah. Don mu dai mun tashi yara mun sani, kuma mun shaida, mun tabbatar da haka, mun ga abubuwa da yawa. Lamarin bayan Allah, waliyan Allah wanda Allah ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba ka taba su Allah ya ƙyale ka. Ba ka taba su Allah ya ƙyale ka. Wannan tabbas ba shakka, Ubangiji da kanshi ke musu yaki. Man ada li waliyan. Haka Ubangiji ya ce, mun ji bakin malamai. Allah ya ce ni da kaina dan yake su. Duk duniya kuma waɗanda suka sani sun sani. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bawan Allah ne, waliyin Allah ne, wanda yake ya nemi yardan Allah ya samu. To shi yasa ni da na ga wani abu haka shi dai mamaki, na ce a sannu a hankali, insha Allahu Rabbi nan zuwa lokaci kaɗan duk duniya sun gane kamar yaron ga ya haukace, wani abu shi ya cika da shi. Ku sa ido nan zuwa gaba. Mu ba Allah ba ne, amma nan zuwa gaba kun ga sakamakon Ubangiji. Jama'a, da mun dai taba batun Anas kadan, ga wasu yara kanana biyu. Ga wani yaro, ni ban san sunan su haka ba, guda wai Asalafi, guda kuma ko menene, su dai wani yara ne haka da suka yi wani abu gaskiya na ce to ya kamata mu dai zo mu yi muku nasiha kadan, kun ji. Kamar su ma cikin Kumashi suke. Ni dai ban san su haka ba, ban taba ganin su ba shaida wani abu ya taso shekaran jiyan nan. Akwai wani bawan Allah ana ce ma wai Oduro. Oduro, Oduro, Malam Oduro. Sannan shi da ɗan uwan mun ga da ake ce mai Malam Alhassan Soho, an fi sanin shi da UT Da'awa. Kun ga su biyun ga irin yan uwayenmu musulmai masu wa'azin Bible, suna shiga kauyuka, suna ƙoƙari, suna da'awa, suna kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. To ƙoƙarin da suke kenan, musamman shi wannan ma ina kallon bidiyon shi sosai, shi Malam Soho da kowa ya san shi wai UTI Da'awan ga. Shi Malam Oduro nan kuma ina iya duban bidiyon shi, ina ganin bidiyon shi. Wallahi yana ƙoƙari, ina jin daɗin bayanin shi, shi kuma. To, me ya zo ne wai sun yi wani bayani shine wa'yanga yara kanana biyun ga, gashi wai guda wai Asalafi, guda wallahi ni ban ma san su ba, ban san sunan su ba. To yara ƙananan ga sunan shi mai farin hula da guda wannan da ya sake baki kamar yadda kuma Anas ya sake baki haka. Wasu yara ne da wai cikin dai mabiyan Anas ne su kuma. Ina ta ma da suka taso. Don Allah wanda in kun san sunan su, don Allah ku zana min sunan su. Guda dai wai Asalafi, yanzu ma na rasa wane ne Asalafin ciki. In shi mai farin hullan nan ne ko shi wannan da ya sake baki haka, ko wane ne Asalafi a cikin su, wallahi ni ban sani ba. To, bidiyon su da aka tuturo na gani, kun sani ban cika buga bidiyo haka ba, shi dai in magana kai. Asalafin da wane, ina so in ba ku shawara ko wannan sako, na san kun ji ko abokannanku ko wasu yan uwayenku sun gaya muku. Abin da kuka yi, kaman kun fito ne kuna gaya ma duniya ku ba ku da hankali, wauta, yaranta da rashin wayewa a cikin rayuwa. Kuna ji na ko? Kar ku bi Anas. Anas shi duk duniya kowa ya san, kun ga farko rago ne, wawa ne, dabba ne, hankali wannan bai da shi, kuma babban barawo ne, azzalimi ne, maciyin amana. Wanda shi da shi suka tashi, ya buɗe baki ya ce wan azzalimi ne, maciyin amana ne, ba mai gaskiya ba ne. Wanda shi da shi suka tashi aka kawo shi wurin Sheikh Taufik. Baban Anas ya duba shi, shi da su Anas suka tashi, ya ce na san shi. Azzalimi ne, wawa ne, makaryaci ne, kuma mutum ne mai son fariya. In yana abu yana son a gan shi. Dan uwan shi, su duka group age, ya ce mu da shi muka tashi. An kawo ne aka sa hannun babansu Sheikh Taufik, Malam Ibrahim. To shi yasa wannan yaran ga, ina so in dan yi muku nasiha kadan, kar ku yi wasa irin su Malam Oduro nan ko shi dan uwanmu UTI Da'awa. In suka yi kuskure ma a cikin addini, kar ku yadda ku fito, ku zo wai ku kun zo ku gaya ma duniya wai jahilai ne, ba su kai su zamo malumma ba. Kuma kuna yin maganan cikin Twi saboda arna su ji, in ya so su bar jin wa'azinsu. Kun ga yin haka Za ku zamo sinannu, yaran banza, masiyata, kuma Allah ya fara sine muku nan duniya. Ni shawara nake baku, nasiha ne, don ina duba wayannan ku 'ya'yan cikin mu ma ne, ba da ku ba da irin ku muke ba, amma abin nan da na gani na ce na yi muku nasiha, in ba ku shawara. In dan uwanku musulmi, musamman musamman wani kamar brodan gana UTI Dawa, sa'an nan da dan uwanmu Malam Oduro da suke zuwa suna wa'azin Bible, suna ƙoƙari suna dibo ma annabi, arna suna kara ma addinin musulunci. In sun yi kuskure, kar ku yadda ku zo wai kun zo ku tujara su, kun zo ku kunyata su kamar yadda kuka fito kuka bidiyo. Wauta ne, yaranta ne, rashin wayewa ne. Har kuna ce musu jahilai, wallahi ba jahilai ba ne. Kun ga mai riƙe da both English and Arabic, ku ire-iren ku, ku yi kadan ku ce musu jahilai. Ba haife ku ba sam, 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 sam. Ba ku san wane ne jahili ba. Jahili wani kalma ne da yake da sauƙi a cikin bakin dan izala, bawahabiye ko munkiri. Su kowa jahilai ne wurin su. In ka samu disagreement, religious differences, ko disagreement cikin addini, su kowa jahili ne. La'alla kai abin da ka sani, wani ya san wani abu ne daban a wannan ɓangare, shi kuma ba jahili ba ne. Shi a salafin da shi wane ne yaron ga, su yara ƙananan ga, yau an ce ku zo ku yi wa'azin Bible kamar yadda su UTI Dawa ke yi da su Malam Oduro da suke fitowa suna karawa, suna mukabala ko suna debate da non-Muslims ga, wato su yan uwayenmu Krista. In an ce ku zo ku yi, ba ku iya ku yi. To shi yasa ko da su sun je yi, she suka yi kuskure. Don Allah ku yi haƙuri, kar ku kuskura ku zo yin haka, kuna gwada ma duniya ku raguna ne, wawaye ne, dabbobi, ba ku da hankali, ba ku san inda aka nufa a cikin addinin musulunci ba. Anas na sa muku wani cuta, hauka, ya haukace, yana da disease cikin kwakwalwan shi, yana sa muku hauka, kuna bin shi. Domin wa'azin Anas, duk mutum mai hankali da ya waye, yana saba ma yanda manzon Allah ya yi da'awa. Manzon Allah ai bai cin mutunci, bai zuwa ya ce wane kai ba kowa ba ne, ya kira sunan mutum kai kaza ne. Manzon Allah bai yin haka. Nan in kai mutum mai cikakken hankali ne, ba wawa, dabba, rago, shanu kake ba, komin girmanka, komin shekarunka, komin hurhura, in kana jin wa'azin Anas, ka san Anas yana saba ma yadda manzon Allah ke wa'azi. Don a cikin siffofin manzon Allah, kullum wannan magana ina kara maimaitawa, ina repeat muku, manzon Allah bai doko hoton wani ya zo ya ajiye ya ce kun ga wane jahili ne, wane ai dan banza ne, wane dan iska ne, wane kaza ne, wane. Manzon Allah bai yin haka kuma bai taba yi ba. Ku je ku bincike tarihi, sira ko tarihin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ku bi manyan maluma waɗanda suka san tarihi, history na manzon Allah a cikin siffofin shi. Akwai wani littafi da ake cewa wai Sifatin Rasul, da na taba jin shi bakin wani malami. A cikin siffofin manzon Allah, manzon Allah ba mai zagi ba ne, ba mai zuwa fili wai ya zo ya kunyata wani, ya zo ya baci wani, ba shi cikin siffofin manzon Allah. To shi yasa kar ku duba abin da Anas ke yi. Kaga Anas wawa ne na farko kuma mahaukaci ne. Yana da tabin hankali, amma mutane kaɗan suka san haka. Kuna ji na ko? A wayannan ai da yake yara kanana ne yanzu suke tasowa. Abin da yasa ne inda wa'azin izala ko abubuwan da suke su saya kai ma su ta zuwa suna, wai su ma suna zuwa kan social media su sai. Amma wasu kamar su UT Dawa, su Malam Oduro da suke zuwa suna wa'azi Bible, suna zuwa su suna ƙoƙari ne su dimo ma addinin musulunci arna, wa'inda yake Krista ko Yahudawa su kawo su kara ma musulunci. Ba mu yadda muna kallo wasu su zo da su bace su. Yin haka she mun fito mun ci duru uwaku. Wayannan da yake yara kanana ne, na ce bari in dai musu nasiha. Inda wani babban malami ne, she mu nemi mu san wane ne uban shi, wane ne uwar shi, mu fito mu ci duru uwa shi, mu ci kutuman bura uban shi, billahi lazi. Domin they are more beneficial to our community kuma da religion mu. Bawa Allah ga na UT Dawa da shi Malam Oduro da wasu Kamar manyan babban yayanmu da ke nan, Malam Awal a Zaitun, masu wa'azin Bible nan suna kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci, ire-irensu, mu we will do anything in our power to protect them. Me yasa? Saboda su ba suna yakan yan uwayensu musulmai ba ne, suna zuwa ne su da non-Muslims, which is arna waɗanda suke ba su sallah, ba su salati, ba su yarda da addinin Musulunci ma ba, su tattauna da su, su bar su fahimci kamar, hey, ai Bible kun nan yana nuna muku kamar Musulunci shine gaskiya, ku ne ba ku sani ba. A tattauna, sun tuba da mutane da yawa. Balle shi brother ga na UT da wanga Malam Soho da shi Oduro nan, suna shiga kauyuka suna tubar da Christian, suna tubar da su. To shi yasa ko da sun yi kuskure ko sun yi wani mistake ko kun samu religious differences ta wurin, kan ku fito fili wai ku kun zo ku zo ku walakanta su, har ma kuna magana cikin Twi, in ya so duniya a gane, a ce musu me, jahilai, ko a ce musu har nan su ce a ga mutanen su ma musulmai ma sun zo suna attacking su. Yin haka kaman kun fito kuna gwada ma duniya ku wawaye ne, raguna, dabbobi, ba kusan inda aka nufa a cikin rayuwa ba. Kuna fahimta na ko? Na ga video su kadan kadan, na rasa kan social media na gani. Kuma da suka zo suna wa'azin, suna bayani, suna attack shi Oduro da shi UTI Dawon, suna yin shi ne cikin Twi. Wato in ya so arnan su ma su ji, su ce a'a, ai ga yan uwayensu musulmai ma na attacking su, shi yasa ku kale su, ku fitar kansu, ku bar mu ji. Kan su kuma ƙoƙari suke yi su dibo al'umman arnan ga su kara ma manzon Allah. To shi yasa yin haka, ya sunan su, wallahi ni na manta da sunan guda, wai a salafi guda ko menene, wallahi ni na manta da sunan su. Na tambaya ne wane ne wannan yara, sha aka ce wasu yara ne kanana, ina ta ma suna cikin dai mabiyan Anas ga ire-iren su. Na ce Allah ya in suna da family ko dangi, ko wasu iyayensu, don Allah a taka musu break, a taka musu break. Abinda suka yi yaranta ne da wauta da shiririta da rashin wayewa, da fisara ne da iskanci. Kar ku yi haka, kun ji? In kun doki wannan shawara da nake baku da nasihan da nake muku, dan uwanku musulmi da ke shiga yana yakan arna, yana debate da su, yana ƙoƙari ya karo, ya dibo su, ya kara ma addinin Musulunci, in ya yi kuskure, kar ku yadda ku ku zo fili wai ku zo ku bata shi. Na rantse muku da Allah ga da raina ke hannun shi, wallahi annabi bai kaunan irin ku duniya. Haka kuma Allah dai sine muku albarka, Allah dai kunyata ku, ya jarabce ku da wani ciwo da wani yunwa da wani talauci da bala'i. Ka ku yi, kuna ji na ko, yara matasa, ku doki wannan nasiha, kar ku yadda ku fito fili wai kun zo ku tujare yan uwayenku, musamman musamman kamar su UTI Dawa da su Malam Oduro nan da suke wa'azi. Ko da kun disagree da su ta wurin addinin Musulunci, ko sun yi wani magana ba daidai ba ne, to ku bi su, ku nemi numban su, ku kira su, ku ba su shawara, domin suna da wani amfani. Na rantse da Allah, amfanin su cikin community zango ko cikin addinin Musulunci ya fi shi yaron ga barawo 50,000 ga Anas. Me yasa na yi wannan magana? Ba ne aron kunninka ka yi tunani cikin wannan magana. Don shi bawa Allah ga Malam Alasan Soho UT Da'awa da shi Malam Oduro nan suna shiga kauyukan arna ne wanda yake ba musulmai ba, suna kiransu zuwa ga addinin Musulunci. To in dai suna yin haka, yau ko da su yi kuskure, ai ba ku zuwa ku fito fili wai ku kun zo ku attacking su. Wallahi jama'a ba ku san sunansu ba, ni na manta da sunansu wallahi. Wai guda a salafi, wane ne a salafin cikin su ma ni ban sani ba. Wanda ya san sunansu don Allah ku zana mini. Wai yara ne kanana, ni na ci na kira kuma shi cikin masoya, na ce don Allah a dan bincika mini kadan, su wane ne wannan yara? Wasu ƙananan yara, waye ubansu, waye uwansu, wani gida ma suka fito? A tambaya aka ce mai a Alabama wanga wasu yara ne kanana matasa da suka taso, wai su ma 'yan sunna cikin dai yara yara masu bin shi barawo 50,000 ga Anas, sha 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 rago mai magana kamar an dama kashin kare. To kun gani bin Anas, kun ga irin abin da yake amayowa ko? Ai kun fara gani. Me yasa wani kamar Malam Oduro ko shi Malam UTI Da'awan ga Malam Soho da suke ƙoƙari suna shiga kauyuka suna kiran arna Suna tubar da su, suna kawo su cikin addinin Musulunci. A waye gari waɗannan yara kanana, wai saboda religious differences ko akida differences ne, ko kuwa a'a, ba su yadda da fatawa ko bayanin da suka yi ba. Duba fa, dan uwayenku musulmai, she kuka fito fili, kuma da za su yi bayanin, she suka yi bayanin cikin Twi, saboda su arnan su ji. In ya so su ce kai ga ma mutanen su ma musulmai na attacking su, ku yi wulgi da su, kan ku je kan su. Kokarin su ne su dibo wa'annan su kawo su kara ma addinin Musulunci. Does it make sense? Do you think you did the right thing? I mean, think about it. Use your brain. Na san yara kanana ne, ya masu ƙananan shekaru irin 20 something, 20 something na. Amma duk da shi dai a dai taka musu break, a samu manya wanda yake kun fito wuri ɗaya da aka san su, a taka musu break. Na bincika, wallahi ina duban wasu manya ne kamar irin su Anes da su zuwa sama. In ya so mu fito mu ci duru uwasu, mu sine musu albarka, domin abin da za su yi nan babban barna za su yi ma Musulunci. Yau misali kamar Malam Awala, Sheikh Muhammad Awala Zaitun, ko kuwa shi UT da ga yau cikin community mu, kowa ya sani they are more like, ya dan ce ni, bari in samu wani right word, kamar benefitin su da muke samu cikin community musulmai ya fi wasu malumma da yawa a cikin zango, saboda su ba su yakan yan uwayensu musulmi. Bai ba ta lokaci wai yana attack dan uwan shi musulmi. Su suna zuwa ne wanda ba musulman ba su debating su, su tubar da wasu su, su shigo da su. To shi yasa in yau ma su yi kuskure ko ba ku yarda da bayanin da suka yi ba, wayannan yara, don Allah she ku zo baina jama'a yadda ya kamata ku yi. Tun shekaran jiya, kamar 4-5 days ago, wallahi na so da yanzu, amma aiki ya sa ni gaba. Kun san mu, muna nan muna neman halalin mu. Aiki ya sa ni gaba, ina ta aiki, ina ta aiki, ina ta aiki. Muna nan muna ta aiki, kuma muna roƙo Allah, Allah ya rufa muna asiri, ya biya bukatunmu. Wallahi ni ina duba wasu manya ne, ni yana ne, wallahi na fito ne zo in ci duru uwa su. Ashe wasu yara kanana ma ne wasu, wani wai ga sunan, duba wanda ka kalle shi, in ya samu wani 19 20 years, shi wangan inda suka fito ma ne Allah kada ya sani. Wai kuma suna cikin Kumashi. Na ce oi Allah, head office yan Boko Haramu. Oi Allah, me muke gani cikin addinin Musulunci ne? Wawanci ne musulmi ka ta bata lokaci kana yakan dan uwanka musulmi, kana gaya ma duniya kai rago ne, kai dabba ne, kai up to today kai ba ka gane inda aka nufa a cikin rayuwa ba. Wanga magana ina kara tunasar da mutane, ina yawan maimaita shi. Musulmi, ka je ka yi karatu, ka dibo ilimi, ka zo gida, har ana kiran ka wai doctor, wai professor, ka spend 90% of your life wai kana da'awa, kana kiran mutane zuwa ga Allah, amma da'awanka duka kan yan uwayenka musulmai kake. Mutane nawa ka fita waje ka je ka tubar da su, ka shigo da su cikin addinin Musulunci? Kan muna nan cikin America, kullum wanga magana ina maimaita shi, ina repeating shi. Mu da Black Americans da wasu irin Turawa, an haife shi Catholic, Roman Catholic, ya tashi shi rayuwar shi har ya girma 30 years, 34, 35 years zuwa 40 years, shi Catholic ne. Bible guda yake use. The way I read Roman Catholic Bible, the 73 books of the Roman Catholic Bible, shi yake riƙe da shi, shi ya sani. An waye gari yau, addu'a da bincike da tone-tone-tone sun gano kamar an jima ana musu karya, ashe Musulunci shine gaskiya. Ga Kur'ani, sun sai Kur'ani. Ni da kaina da nake magana, ga Kur'ani da na sai na ajiye, nan zuwa dan samu in ba wani. Na sai mu mutane Dwayne, wani gayan da muke aiki, wallahi na sai Kur'ani na bashi, na ce, "Dwayne, here, take it, go read," don yana da interest. In yana read Bible, Kur'ani kadan kadan, ya zo ya gane addinin Musulunci gaskiya ne, shi ya shigo Musulunci. Ga guda nan, wallahi ko buɗe shi cikin roba ni bai yi ba, yana ajiye. Kwana biyu dan dokin ba wani ne. Haka da su shigo cikin Musulunci. Irin wayan mutane ko su yi kuskure ba ku attacking su. Wawancin da mutanen malumman izalan Wahabiyawan Najeriya da suka yi ma Sheikh Muhammad Awal da ya je Najeriya, ya je na musu magana don Allah batun cewa iyayen Annabi na cikin wuta, su daina su bari. Don gaskiya nan ana iya ana tambayan su. Your Muhammad cannot even protect his mom, cannot even save his mother and father.
from going to hellfire, how can he save me? How can he protect me from going to hellfire? Which is a legitimate question. Question ne mai kyau. In dai annabinku ya kasa kare umman shi da baban shi da barin shiga wutan jahannama, to in na yau nan ni na tuba na bar addini na na Krista ko Yahudanci na shigo cikin musulunci, ya annabi dai ya save na? Don ga umman shi da baban shi fa wayanda suka haife shi ya kasa. Wannan magana kawai Muhammad Awal Azzaituni yayi, ya ce don Allah ku daina, don suna zuwa suna kwashe mu, kuma ba karya ba ne. Ko ni gama ni ma na gamu da bature wurin aiki da yayi min wanga magana, ya ce the Prophet Muhammad cannot save his parents, both his mother and father are burning in hellfire. Ya ce su bari, shikenan fa. Suka sa shi gaba, zagi, cin mutunci, zagi, cin mutunci, har shegen yaron ga shege barawon 50,000 ga Anas mai baki kamar suliyan agwagwa don iska, sha sha sha, rago mahaukaci cikin Kumashi. Ya duba Sheikh Muhammad Awal ya ce wai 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 munafiki kuma wawa. Ranar ina zamne na yi salati, na ce Allah ka kara sine ma Anas albarka, Allah ka kunyata shi, Allah ka sine mai albarka. Ranar ina zamne haka jikina na rawa, na ce oh, wani kama a Sheikh Muhammad Awal a Zaitun, irin da'awa yana zuga garuruka, duba, he's international. The guy is international, globally, ba inda bai shiga duniya, Caribbean, Europe, nan South America, ina ne bai zuwa, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Yau koda ya yi kuskure, in ya yi mistake, kun zo ku zo wai da ku zage shi, ku walakanta shi, da yake sinannu kuke, yan iska kuke, mutanen banza wanda Allah ya sine muku albarka. Wallahi shegen yaron ga shege barawo 50,000 da ya ci kuɗin almajirin shi, Allah ramman shi mai ciwo, har kidinin yaron ga duka yaro ya rube, yaron ga ya mutu, da ya soya kunyan shi ya ci, mahaukaci, wawa, dabba, rago gafiyan kuma shi. Ya zo duba wani kamar a Sheikh Muhammad Awal, wai saboda ya ce ku bar cewa iyayen annabi na cikin wuta, laifin shi kenan wo, ka ce mai wai wawa munafiki. Mutanen da ya tubar da su ya kawo cikin addinin musulunci, in an kasa su 1000, kai ka gwada ɗaya da kai ka tubar da su, in ba ka zama shege dan iska dan banza ba, babban barawo a zalimi. Yasa ya zage shi. To kun ga yin haka, koyon wada ba haka, yasa kun ga yara ƙananan ga su ma suna koyo ko, suna bin the same steps. Kun gani ko, su ma da su fara attack su Malam Oduro da su yan YouTube, UTI da'awa. Kun ga anyan da suke bi ko? Saboda shi ragon ga dabba barawo 50,000 dan iska shegin ga Anas ya yi ma Malam Awal. Kun ga su ma sun fara yi ma su kuma yan uwayen mun ga su UTI dawon ga Malam Soho Alhassan da su Malam Oduro. Ai kun gani inda na gaba ya biya sha ruwa, wurin da baya ke bi. Abinda Anas biye biyan Anas, irin wazin Anas, su Anas su they are cancer, they are virus, poison ne a cikin community musulunci su Anas. Amma ga masu hankali, raguna suke duban kamar a'a daidai ne abinda su Anas ke yi. Amma mai hankali, mai zurfin tunani, wanda Allah ya so shi da ganewa, Anas they are toxic, poison, cancer, virus in the Muslim community. Wallahi kun ga zagin da ya ma a Sheikh Muhammad Awal Zaitun, wai wawa munafiki ko? To kun ga su kuma yara kanana biyun ga da kuke kallo sun ga, su ma sun zo sun fara attack wani kaman UTI da Malam Soho da shi Malam Oduro. Ai kun gani, ai kun gani, kun gani ko? Masu zuwa kauyuka suna shiga daji. Wani ma ya ce shi Malam Soho yana magana ya ce wani kauye ma ruwan da za su sha, wallahi ruwan da ka sha malam kai da kanka ka san ciwo ciki, ga sauro, malaria ga ma ya same su. Mutane nawa ma aka taimaka musu, ga kuɗin mota ku shiga ku je ku yi dawa. Da yawa na nan da kuɗin su suke yi, suna ƙoƙari su taimaka ma musulunci. Yau ko da su yi kuskure, ko da su yi kuskure, su yi mistake, daidai ne ku fito fili bainar jama'a wai kun zo ku tujara su, kun zo ku bace su. Ba ku zama sinannu ba, ba ku zama 'ya'yan karnuka, 'ya'yan banza ba, wa'inda ba ku da albarka, sinannu fisararru ba. Ku yi tunani mana, think, reason. Hankali wannan Allah ya ba ku, ku yi amfani da shi. Reason, open your brain, use your head. Allah ya baka hankali, ka yi amfani da shi.
Come on guys, come on. Ko da yake na ce yara kanana ne, amma a yi kokari a taka musu break. Ku da kuka san su cikin Kumashi unguwanku, don Allah, ku gaya musu, don Allah kar ku yi, kun ji. Wallahi ni ina ta ma wasu manya-manyan mutane ne da aka gaya mini. Wallahi na yi niyyar ne in zo in ci kutuman duru uwasu. Inda wani group su shege kamar irin shegen barawon ga Anas da zuwa bisa manya, ashe ma yara kanana. Kun ga poison da Anas ya fara poison su ko? Ai kun gani. Wallahi an na fara tambaya waye uban shi, waye uwar shi, wane ne ba su, waye su, aka ce malam ba ma yawan ga wasu yara kanana ne cikin unguwa. Yanzu ka tashi a samu yanda da ce a sha ana zuwa makaranta. Na ce wayyo, na ce to dole mu yi musu nasiha, mu ba su shawara. Kar ku yi, kun ji. Social media da kayan magana kadan she ga gashi na ya bullo wurin arnan. Balle ma musamman da za su yi kuma she suka yi magana cikin Twi. Wato saboda arnan su su ji, in ya so su fito su walakanta su Malam Oduro da su Malam UT Da'awa. Ba kyau, ba kyau. Kar ku yi, kun ji yara da kuke saulara na, kar ku yi haka, kun ji. Kar ku bar bin maganganun Anas. Shi shashasha ne, shegen barawo ne, wawa ne, dabba ne, rago, kuma mahaukaci ne. Ku bar jin da maganganun Anas, mai baki kamar suliyan agwagwan ga da kuke kallo. Wawa ne, dabba ne, rago ne, mahaukaci ne, ya yi hauka. Duk mai hankali, mai zurfin tunani ya san Anas toxic, poison, virus ne cikin community. Domin abin da yake yi ko yanda yake da'awa, usulubin shi, yanda yake da bai da alaka da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya baranta, is the opposite, opposite way. Yanda annabi ke da'awa opposite da yanda shi shashashan ga barawo 50,000 ke wa'azi. Daidai, wallahi. Dididididi, ya baranta. To shi yasa yara a salafi ko a menene, wallahi ba wanda ya san sunan su, na san sunan su. Ku da kuka san su, yara biyu, yara kananan ga cikin Kumashin ko ina suke, ku taka musu break, ku gaya musu kuskure ne. In za ku zo ku yi ma wasu kamar su yan uwayen mun ga su Malam Alasan Soho UTI Da'awa da Malam Oduro, masu kiran nasara su kara ma addinin musulunci, masu wa'azin Bible, irin su nan, they are very special in our community. Irin su ya kamata a kare su ne, a sponsor su, a taimaka musu. Kar ku yi wasa in kun zo za ku yi magana, wai kun zo ku attacking su saboda wai sun yi kuskure, musamman ma da kuka yi shi cikin Twi. Yin haka rashin wayewa ne. Ka fito ne kana gaya ma duniya kai rago ne, dabba ne, shanu, baka da hankali, kashi ma ya fi ka. I mean, think, I want you to reason with me. Shawara ne, ra'ayi. Think. Wanda shi musulmi ne dan uwanka, ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma ya yarda da Qur'ani, ya yarda da ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Ya dan yi karatu kaɗan, sa'an nan ya yi kuma na Bible. Amma shiga yake yi, yana zuwa yana nan yana mukabala, yana bugawa, yana karawa da su arna Krista waɗanda ba su sallah, ba su salati. Menene dalili? Da manufa ɗaya. Menene manufan? Shine ya iya convincing su, su gano kamar ai ku Kristan da ku musulmai ya kamata ku zamo, domin Annabi Isa alaihi salam shi ma musulmi ne. Ku ne ba ku fahimci Bible ku ba, domin an corrupt Bible, an yaka, an yaka, suna kawo su suna sawa cikin addinin musulunci. To ire-iren su, in sun yi kuskure ko sun yi shi ba daidai ba, ba ku fitowa fili wai kun zo ku zo ku attacking su ko ku condemn su ko ku bar duniya a sani kamar wai jahilai ne ba su sani ba. A'a, ba yin haka. Yin haka kamar kana gwada ma mutane kai wawa ne, kai rago ne, kai dabba ne. Su ya kamata ku yi musu tabe, ko ka nemi number shi ka ce, "A wane, salamu alaikum. Gaskiya ka yi bayani kan haka haka, gaskiya bayanin nan da yana da kyau ka je ka duba cikin littafi kaza, ko ka ji bayanin nan, nima na tashi ga yadda na san shi." Amma wai ku fito fili kun zo ku yi musu video, ku attacking su, ku bari har ma kuna yi cikin Twi, saboda arnan su ji su ce me? O, ga mutanen su ma na attacking su ma, ku rabu da su. Yin haka kaman kana gwada ma duniya kai sinenne ne, kai dan iska ne, kai rago ne, dabba, shanu, wawa.
Da kai hawaye ba ka san da aka nufa ba. Kuma ku ji, na rantse muku da Allah ga da raina ke hannun shi da salatin annabin da muke yi. Ubangiji Karimu Rahimu she ya hushi da ku, ya jarabce ku da talauci da ciwo da asara da fitina. Domin me? Kuna yakan masu yi mai aiki, ba irin su Anas ba. Su Anas su sinannu ne, dan iska ne, su yakan yan uwayensu musulmai suke yi. Amma wa'annan su suna shiga ne wurin Krista, suna dibo Kristan ne suna kara ma addinin musulunci. Kun ga difference su ko? That is the difference between wa'azin su Malam Alasan Soho UTI da'awa da su Malam Oduro. The differences su shine su diban arnan suke su kara ma musulunci, su Anas kuma shegin barawo 50,000 mai baki kamar suliyan agwagwan ga, su kuma yakan yan uwayensu musulmai suke yi. To that is the difference. I mean, reason, think about it. Wa Allah ke maraba da shi? Wa manzo Allah ke lale lale maraba irin ku nake nema? Su wa Allah ke so? Su wa manzo Allah ke so? In yau annabi ya taso ya zo ya ji, na ransa da Allah, billahi allazi hadda Qur'ani izfi 60, ya doki Malam Oduro da Malam Alasan Soho UTI da awanga ya rungume su, ya bar wani kamar shashashan ga babban barawo dan iskan ga mai baki kamar suliya agwagwa kamar Anas. Saboda wa'anga ƙoƙari suke su kawo ma annabi al'umma, shi kuma wan yana cikin musulmai, ya kan musulmai yake yi. Yasa ku reason, ku yi tunani da kyau, ku gane babban kuskure ne abin da kuke yin ba daidai ba ne. Shi yasa farko na buga muku bidiyon mahaukacin nan, ku ji.
Baka da karama.
To.
Kai ba kowa ba ne. In kai kowa ne, nace kai ba kowa ba ne, Allah kaka bari tashi kan kujerar ga. Kai ba kowa ba ne. A wallahi Shehu Ibrahim ba kowa ba ne.
Kun ji.
Bai da karama, bai da mu'jiza. Maganganun da yayi duka karya yake yi. Shehu Ibrahim kai ba kowa ba ne. Wai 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 kamar na faton shi. Wai kai kare, to yanzu ba ni kare ba, wani bin nai ni kare kun ce karya ne. To gashi kowa na kallo. Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, kaga kai. Kai ba kowa ba ne. Baka da wani karama.
Hauka.
Wallahi kai ba kowa ba ne. Wannan magana gana baka san man na yi ba. Yanzu aka ka mutu. Kana cikin
Hauka. In an ce ya yi hauka, mahaukaci ne mutum, ba ka taba yadda. Ai ba shi ka tube kayan kana yawo ba. Maganan bakin shi. Wallahi duk mai zurfin tunani ya san yaron ga yana yayi hauka, bai da lafiya. Na rantse muku da Allah, ban ka fara. To ku ji. Yau da Anas da irin wannan magana da yake yi da su Malam Alasan Soho, su UTI dawa da su Malam Oduro, da su ba su yin haka. Su suna shiga ne kauyuka, garin arna, inda akwai malaria, akwai sauro, ruwan sha ma bai da kyau. Su je suna ƙoƙari su dibo wayan ga arna su kara ma addinin musulunci. Da wanda shi yake zamne bai da sana'a, ana sabila ne a bashi ya sai kaya ya sa, ya ci ya sha, yana cikin mota yana haka, yana faɗi banza faɗi wofi, yana yakan yan uwayen shi musulmai. Wa ya fi tsakanin su biyun ga? Reason with me, just reason, reason. Wa ya fi? To nan yana nuna maka su Anas, ire-iren Anas, it's a toxic, it's a poison, it's virus in our community, society mu. Toxic ne, poison, wawa ne. Kun ji ya samu wasu na Europe wawaye, wasu na nan cikin America wawaye, suna da family cikin family su wanda suke jin yunwa, gari da sikiri ma ba su samu, amma sun iya cire kuɗi wai suna sabila, su tattara wannan kuɗi su aika mai. Wasu ma daga Europe har a tattara kuɗi a sai mai shadda ya zo ya sa ya zamna ya ci ya sha ya kare, ya kuma zagi kakanninsu da iyayensu. Me yasa? Ku ji magana na. Domin masu karɓan sabilan nan, masu taimakawa suna ba ana sabila daga wanda baban shi ya mutu dan tarikar Tijaniya, ko kakan shi dan tarikar Tijaniya, ko uwar shi. Hawaye ma akwai wasu da yake suna raye, iyayen na cikin ɗarika, har iyayen ma gindin maulidi ana ganin iyayen. Anas ya zo ya kalli huskansu yana gaya muku, ubanninku kakanninku duk sinannu ne, ‘yan wutan jahannama ne, ku kare ku cire kuɗin aljifinku, wai kuna sabila ana bashi yana wa'azin tauhidi, don kun zama raguna wawaye dabbobi sinannu ‘yan iska shashashe, ba ku da hankali.
Da Salatul Fati aka daura auren babanka da kakanka kamin a haifi shegin gashi Anas Barawo 50,000. Think about it. Zagin ku ake yi, an mai da ku dabbobi raguna. You don't think, you don't reason. Wanda ke yin haka da su Malam Alasan Soho UTI Dawa da su Malam Oduro, in aka ce ka differentiate, ko manzo Allah yau ya bayyana a ce annabi wayannan Malam Oduro, Malam UTI Dawa, Malam Soho Alasan suna shiga kauyuka ne suna dibo maka mutane. Shi kuma ga Anas shege, shekaran jiya ga 50,000 aka bashi ya duba almajirin shi Alaramma, ya ci kuɗin har kidinin yaron ya rube, yaron ya mutu. Zagi, ciye ciye mutunci yake yi ma yan wayen shi musulmai. Ku duba wa annabi dai zabi. Shi yasa it's time to reason. It's time mutum ka buɗe kwakwalwanka. Time to reason. Eh, shi yasa yaran nan, don Allah, na ce don Allah, Lukman, to maraba, to ga Lukman. Lukman, zan kira ka yanzu nan. Salamu alaikum. Lukman, ya sunan su guda a salafi guda, wane ne ma a salafin? A salafin shine mai farin hullan ko shi yara kanana? Lukman, na tambaye mutane daga Kumashi. Ashe wasu yara kanana ne, ko wani 19, 20, 20 something. Wani yara kanana fa. Oi Allah. Kai Anas, Anas, Allah ya sine ma Anas. Allah ya kunyata ka Anas, Allah ya tona maka asiri. Wato Lukman, zagin da Anas ya yi ma Sheikh Muhammad Awal Zaitun da ke kiran mutane zuwa ga musulunci, yana tubar da mutane, thousands of people yana kawowa cikin musulunci. Anas ya zo ce mai wai wawa munafiki. To kaga mabiya Anas su kuma sun je suna attack UT da awa, Malam Alasa Soho da Oduro, su ma sun je suna attacking su. Ka gani ko inda na gaba biya sha ruwa, wurin na baya ke bi. La ilaha illallah. Kai zango, zango muna da problem. Wallahi muna da matsala cikin zango jama'a. Eh. Wa alaikum salam Lukman.
Na'am.
Na san yanzu ka hau, abin da ya fito da ni ne ba. Yaran ga da na ga bidiyon su guda wai as-salafi guda ko na kira kuma shi, ashe wasu yara kanana ne.
Guda kuma Albani Ghana.
Albani Ghana, wai Albani Ghana, guda kuma wai as-salafi. Na kira kuma shi, wai yaran kuma shi ne ko?
Sa fullan Yahudawa farin nan.
O, wanda ya sa fullan Yahudawan fari, ya sunan shi? As-salafin kenan.
Shine as-salafi.
Eh, she shi wanda ya sake baki.
Eh, wancan gudan nan kuma shine Albani Ghana.
Albani Ghana, to.
Eh, shi Albani Ghana yanzu waɗansu sun tafi da shi ko yana Saudi Arabia ne wani abu haka. Yanzu wurin yake shi Albani Ghana.
Oh.
Karami ne. Shi salafin kuma duka yaran wai yaran Atonsu ne. Atonsu, wato Atonsu dai, Atonsu inda na sani, Atonsun da na sani dai kuma shi na san Atonsu, to ko kamar wurin.
Eh, haka aka ce mu wai yaran kuma shi ne, yara kanana ne cikin Kumashi. Eh.
Atonsu.
As-salafi da Albanin Ghana.
Eh, da Albani Ghana. Ma'ana Albani Ghana ba.
Eh.
Kamar misali mutum ya kira kanshi Togo Kamarun. Togo Kamarun.
Na'am.
Ma'anar sunan kenan Togo Kamarun.
Kamaru. Kai dan Ghana ne.
Domin ba Albani ai sunan wani gari ne.
Haka, Albania, yes.
Eh.
Albania.
Shekara kuma Ghana kai Albania Ghana.
Albania Ghana. Oh, amma shi sunan shi sosai shi yayi wulgi da suna.
Eh,
Kaga yaranta.
Wanga suna akwai ma'ana. Wannan kare ya nuna maka ka gane wawa ne.
Eh, to ai yaro ne. Na ji wai yara ne. Eh.
Ai yara ne ai.
Eh. Mabiyan Anas. Aka na ji.
Adasul Asnan.
Eh, manzo Allah ya ce ƙwarai.
Hadisin haka hadisi ya faɗi.
Kwarai.
Ya ce za a same su yara ne sifa awul alam masu wawan hankali.
Eh.
Wato wauta, wawanci, wawan tunani.
Haka gaskiya ne.
Yaran. Eh, shi sa ka ga picture su ba za ka wani wahala ba. Da ka karanto hadisin za ka gano su ne.
Lukman, din na duba wasu manya, na zo da niyan ci duru wasu fa Allah. Ashe na ce a bare mu yi musu nasiya, wai na yara ne. Inda gurupun su Anas ne shegen barawo 50,000 da na zo ne ci, domin kaga su yi ti da wanga da su Malam Oduro nan da su a Sheikh Muhammad Awal. Lukman, na yi alkawali kowa ya taba su she na ci duru uwa shi don duba amfanin da suke kama musulunci.
Suna tuba da arna ne suke kama musulunci fa. She mu ƙyale yan uwa musulmai suna zo suna takin su. Ai da kun ci duru, kun ci kutuman bura ubanku. Billahi illazi.
Ka duba tun abin da ya kama, wato da na zo na yi ma jama'a sallama ko?
Kai! Eh, kai sallama, na'am.
Ko da ba su ji ba, na sake maimaitawa, assalamu alaikum baki ɗaya jama'a.
Wa alaikum assalam. Oh.
To abin da ke ciki, na ji so, na saurari programun kadan.
To.
A musamman da ka zo daga baya kake play audio shi wannan Anes.
Barawo 50,000 ba shege dan iska.
Da maganan da yake faɗi, na saurari maganan da yake faɗi.
Eh.
Shi zan fara kan shi sannan dawo kan yaran ga.
Na'am.
Wato shi Anes, in ka lura maganan da ya zo yake faɗi kan Shehu, wato sakara jiya muka tashi muka gan wannan bidiyon nan.
Eh, na ji wani shekarar jiya ya video.
Eh, yanzu duk mai cikakken hankali bai bukatan wani tawili, bai bukatan wani bayani, bai bukatan wani mai sirkulle ko siddabaru ya ganar da shi cewa Anes ya haukace.
Ina wurin aiki. Na'am. Haka. Wallahi haka na ce. Mahaukaci.
Ai abin da yake cewa wai foton nan ya mishi, a'a, ba foton ke da iko zai mishi wani abu ba. Ai Allah ya riga ya gama da shi.
Haka.
Domin in ka lura maganan da yake yi a lokacin da yake kallon foton ne yake maganan nan, abin da yake fata ko yake roƙo ma kanshin nan, Allah ya riga ya yi. Shi ne don Allah mutum mai cikakken hankali zai yi wannan.
Na rasa da Allah. Ka riƙa littafi, ka kalli littafin, kar magana wai na kwangare ka.
Shi yasa abin da yake
Na rasa Allah, kamar wani yaro mai shekara 2 ko 3. Sha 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 barawo. Wa wa.
Kuma da shi da ya yi wannan kuma shi wulgar da littafin.
Hauka? Eh, na gani.
Ehe, ka san ma'anan wannan? Ai koya aka yi cikin littafin akwai sunan da ke Allah ciki.
Kwarai, kuma suna annabi kuma na ciki.
Akwai bismillah cikin littafin.
Akwai suna annabi.
Akwai ayoyi cikin littafin.
Kwarai.
Amma ka ga abin da yake yi ko?
Da ya kare auka?
Eh.
Eh.
To alaman duk mai cikakken hankali wannan ya isa ya gane ya san malamin su ya haukace.
Na'am. Auka, ya yi auka. Na yadda.
Amma in suka ki ganewa, su zauna su jira. Eh, su zauna gaban shi ba, su ta kabarbari. Sai ya fara kamun ina cizo su ɗaya bayan ɗaya. Lokacin za su nemi hanya su gudu. Wanda ya kamata su kama shi su daure su kai shi wato gidan
In sawan wurin mu Accra. Eh, in sawan gidan masu hauka, mahaukata.
To, suna zaune suna jira sheran da ya doki wuka ko ya doki ƙarfe ko ya doki katako ya fara bugun su a cikin masallacin, wai za su gane.
Eh. Insha Allah.
To wannan kenan. To su kuma waɗanga fusararru, ka gan inda matsalan yake ne ba?
Na'am.
Da su waɗanga yan ta'adda yara ƙananan ga ba su da matsala. Amma inda matsalan yake ne, za ka samu wani wawa babban mutum, kana ganin shi mai cikakken hankali, amma za ka je ka same shi ina karkashi, ina cewa wai sun yi daidai ko abin da suke yi nan daidai ne.
Eh, yana praising su. Na'am, na'am.
To irin waɗannan mutane suka mara ma Anes baya ya kai inda ya kai inda ya kai yunga.
Ya kai inda ya kai yau. Haka ne?
Misali, za ka samu wata, musamman wasu, ban ce duka ba, wasu kadan daga cikin wasu iyayenmu mata, ko wasu yayanninmu mata, ko wasu kanninmu mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka ji ni ina son National Chief Imam, amma wallahi Anes yana burge ni, wallahi yaro ina burge ni, tana nan Turai tana aiki tana aika mishi kuɗi.
Sha sha sha. Sha sha sha.
Ka ji munafuka.
Eh, suna nan.
In ba munafunci ba, in ba munafunci ba, eh, in ba munafunci ba, in ba munafunci ba, ina magana in general ne yanda waɗansu cikin mutanenmu suke behave waɗansu, musamman ɓangaren mata ko ɓangaren maza.
A dewa dai yanzu sun bari olu kuma. Kana labari ko? Na'am, haka ne. Haka.
Ana samun irin waɗannan mutane.
Kwarai.
Kawai shi ina zaune nan, wai shi wallahi yaro na burge shi. Ai waɗanda ke gayyatan shi ya zo nan, ai ba yara ba ne.
Eh.
Ai manya ne. Kaman yanda na taba faɗi musu magana ba su ji daɗi ba. Suna kallo na maganan ya ji su, ransu ya, wato Sun damu, amma har yau sun kasa tambaya na wannan magana. Na ce musu duk wanda ya je inda Anes ya zo lokacin da suka gayyato shi, ya ce musu ba wai kada su hada kai da yan wayensu musulmai su yi taro.
Na'am.
Wai in suka hada kan nan, wai in suka hada kan nan to sun zalunci musulunci, sun yi bidiya, sun yi shirka, shi yasa kada su yadda su hada kai da wani musulmi su yi taro.
Eh, mun gani.
Sai suka yi takbir, suka yi kabbara.
Daga Hamburg kenan ko?
Da suka yi kabbaran nan, she na ce to ya nuna su wawaye ne, jahilai ne, bubaye ne, ba su da hankali.
Cikakku kuwa. Gaba da baya.
Bari in gwada maka dalili. Dalilin da yasa na faɗi wannan, daga cikinsu akwai waɗanda har gobe ban ce wai kaman zama da wasu mutane ko ni ba, mu ba irin haka muke ba. Mu ba muna wato auna laifuffukan mutane ba ne ko mu ce mu masumai ba ne. Su wabiyawan ma ke cewa su masumai ne. Amma magana hankali zan faɗi nan a saurara da kyau. Shine yanzu mutumin da aka zo aka ce kare hada kai da musulmi don wanshi su yi taron nan, ya auri wanda ba musulma ba, suna zama daki ɗaya. Wani shi da wannan matan nan sun haifi yaro, wani yaron na sallah, wani yaron bai san anyan masallaci ba, bai sallah, wani bai san inda wannan dan ma yake ba, wani matan shin ba ta yadda akwai Allah ba, wani matan shin turu take bauta. Duka irin waɗannan aurayya mutane sun yi shi a nan.
Eh, da yawa na, da yawa na nan. Wabiya su ma sun aure wanda ba su sallah ma.
Suna zaune da waɗannan iyali cikin dakunansu.
Amma wai ka hada kai da musulmi.
Ya zo ya gaya musu kasu yi wato taro da musulmai yan wayensu suka yi kabbara. Ya nuna suna da hankali kuwa?
Na ransa da Allah, raguna. Raguna.
Kagan wannan magana ba wai ina yawon leke-leke ko ina hauna leke, a'a, ina kawo magana ne su auna maganan da ana zo zai faɗi musu nan da zamantakewan da suke yi.
No, ya make sense. Babban point ka doko na Lukuma.
Auna.
Ya make sense sosai.
To kagan
Ka aure mace wanda ita ba ta yadda ma akwai Allah ba, kun haifu kuna tare, ba ta sallah. Arniya, amma shaidan wanka musulmi, wai saboda akida Anas ya zo ya ce wai ka ku hada kai da su, she ku yadda. Mun ji wanga magana ya faru cikin Hamburg fa da ya je wu. Mun ji wanga magana nan. Shege dan iska, babban barawo.
Har bidiyo nike da shi a lokaci da ya zo wannan magana. Ya ce wai sam kasu ya dasa da kai da kowa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Kowane musulmi su yi taro. Domin ba wani taro ke ne yake faɗi. Taron da ake yi ake kira wato ina manta ya sunan shi yadda suke kira taro. Ana da lokaci
Wasan zango community mu muna yi nan a zuwa taro wurin aure, wurin suna, Muslim umma, aha.
Umma. Ake yi gamuwa, wato ba wai batun akida ba ne, in dai musulmi ne ka zo.
Ka zo kawai.
Ake taro. Da ya zo she zai raba kansu, kuma wallahi da ya faɗi wannan abin, She tasiri kansu, she suka bi shi.
She suka yi aiki da shi.
To kaga abin da ya sa nike gaya maka, na doko wannan reference ne in gaya maka abin da ya sa zan yi magana kan yaran ga.
To.
Kagan yaran nan da ba su da matsala saboda su za mu ce yara ne, ba su san me suke, amma waɗannan maganan shara da suke yin nan, za ka gan babban mutum na bin su, ya zama wawa, jaki na bin su.
Kwarai.
Wannan magana. Ba gashi ba.
Kuma Lukman sun yi shi cikin ci ne, abin da ya kara bani haushi kenan. Suna aika ma arna sako. Ka gane?
Ba gashi ba. Anes ya zo ya yi wannan fusaran, ba manyan mutane ne suka kawo shi ba, amma suwa suka wannan maganganun da ya zo na shiriritan, ba manyan mutane suka yi aiki da maganan ba.
Kwarai, raguna.
To kagan abin da ya sa irin waɗanga fusararru in suka zo suka yi magana, ya kamata a yi magana kai kenan a nuna karya suke yi.
Wai manya.
To su kuma waɗanga yara, kagan sun zo suna maganan nan cikin ci ba. Abin da za su haifo shi ne za su koma sun je suna gaya ma waɗannan mutane da ake kira su, ake kiransu suna shiga musuluncin nan, suna zuwa suna gaya musu ba kamar wato masu kiransu su shiga musuluncin nan jahilai ne. In sun zo kiransu kan su yadda su shiga musulunci.
Kasu yadda, ma'anan maganan kenan ƙwarai. Abin da ya kara bata min rai kenan, ma'anan maganan kenan.
Shi yasa in muka ce wabiyanci wato kishiya ne na musulunci.
Guba ne. Haka.
Wabiyanci. Eh, in wato magan duba misali, so da yawa ba maganan na fitowa ko kuma a'a, ba maganan na fitowa bakinsu ko abinda za ka doki ka gane tabi'ansu da yanda suke ababa da manan da abin ke fitowa da shi, shi za ka gane kamar cewa wabiyanci wani anya daban ne, ya saba da koyarwar musulunci. Misali yanzu, misali inda za ka gane, ka duba su wane ne duk wani abin da ke daga darajar manzon Allah da musulmi ke fariya da shi, da soyayyen da musulmi ke son manzon Allah, ka duba suwa ke ƙoƙarin su fidda wannan soyayya cikin zukatan bayan Allah.
Eh, wabiyawa.
Ka duba suwa suke ƙoƙarin jayayya da duk wani makami da aka ce manzon Allah ya hau, za ka samu suna jayayya da wannan abin, su wane ne?
Wallahi su ne, na ran sai da Allah.
Zai yiwu a ce wai musulmi na jayayya da wannan abin? Ai ba zai yiwu ba. To in wani ya zo ina jayayya da wannan, ya matsayin shi? Automatically ba musulmi ba ne.
Allah.
Baka bukatan wani a'a Wani dogon tawili baka
Wani bayani. Eh, baka buƙata ya maka ka gano.
Duba, duk wanda ya zo yake ƙoƙari wato ya doko iyayen manzon Allah, ya zo ya gaya maka yana neman yanda suke maganan da suke faɗi na bakinsu, wai suna wani wuri. Wallahi musulmi na gaske, na gaskiya, ba zai wannan ba, ba zai faɗi maka wannan ba. Musulmi na gaskiya ba zai faɗi maka wannan ba.
Haka.
Domin yanzu abinda misali wannan abin nan in ya zo ya faɗi, me zai kara ma musulunci na farko?
Na ran sai da Allah.
Sa'an nan kuma na biyu, ina ganin in ya faɗi wannan, mutum mai tunani, mai hankali, mai cikakken hankali sosai. She zamanto ka zo kana mishi da'awan musulunci. She maka tambaya ya ce to gashi Kur'anin ku ya ce ba umman Annabi Musa ga matsayinta, umman Annabi Isa ga matsayinta, to amma naku kuma ya matsayi? Yanzu convincing shi, ka iya ka bashi jawabi da zai gamsar da shi ya gane musulunci addinin rama ne, gaya mishi yanzu.
Ka ce mai iyayen suna cikin wuta ko dan iska.
Ka gani ko? To irin wannan magana Malam Awal ya je gaya musu, shi kenan. In ba makiyan musulunci ba ne, me yasa suka attack Malam Awal?
Wallahi.
Tun da yake wa'azi shekara shekaru, ka taɓa gan sun attacking shi? A'a, sun attacking shi ne saboda ya zo ya nuna musu darajar manzon Allah.
Da suna cewa wai dan sunnan su ne, wai yana tare da su. Haka suke faɗi. Ko wani nan ya taba gaya min. Wai namu ne Malam Awal Zaituna dan sunna ne. To dan sunna ne kuka zo kuna attacking shi.
Ka san ma'anar sunnan?
Eh.
In su suka ce maka sunna, kana ji ko?
Eh.
Bari wato zan doki maganar Malam Awalin gane, kai da kanka ka hauna maganar da na yi nan daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am.
Wato ka ji fa, abe kan kadiyan abin da ya faru, suka zo suke ci ma Malam Awal mutuncin ga. Ya nuna ba in suka ce maka sunna shine kaka gan girman annabi. In dai kana gan girman annabi,
Ya point ka ya make sense.
Domin ba ka lura lokacin da Malam Awal wannan maganan bai zo ya faɗi musu ba, da ya zo ya gan suna ta waɗannan ababa suna ta yi, ya tafi Najeriya, ya zo Ghana, ya ce bari ya musu nasiya su daina yin wannan abin. Yin musu nasiyan su kar su yi wannan abin nan Girman manzon Allah Gan girman iyayen manzon Allah, su ada kan musulmai, su daina zagi da cin mutuncin musulmai, su daina kafirta musulmi, su daina ce musulmi ya zai tafi wuta dan wuta ne.
ya janyo mai zagi.
Kawai wannan maganin nan ya fidda Malam Awal cikin sunnan tasu.
Eh, ƙwarai. Wai hadisi ne, me yasa dai ce a'a a bari?
Eh, bi ma'ana su in suka ce maka sunna, ma'anan shi kada ka gan girman wato janabin manzon Allah da iyalin shi a bakin su.
annabi,
To wannan don Allah musulunci kenan?
Sam kuma fas.
Ka gani ko? Shi sa irin wannan maganan muke faɗi, wadanga yara fusararru masiyatan da su aka turo sun ga, ka duba irin aikin da shi Malam Odurun nan. Wato barin ba mutane tarihin Malam Odurun nan kadan su fahimci wane ne Malam Odurun nan. Malam Odurun nan, baban shi ne fa ya zo Turai. Wato ya zauna kasan England.
To.
Baban lokacin baban ba musulmi ba ne. Daga England baban ya musulunta.
A'a,
da baban ya zama musulmi.
Oh, baban Malam Oduro da ke wa'azin babun shi ma ya tuba ne.
Eh.
Okay, daga England ko?
Da ya zama musulmi ya musulunta a England, she koma gida. Da ya koma gida, kana ji ko?
Na'am.
Wato ya je ya samu Oduro na school, ina karatun boko. She Oduro ce tun da baban shi ya musulunta, wallahi she Allah ya sa mishi haske, ce shi ma ya musulunta.
Allahu akbar. Oh, Oduro nan shi ma ya musulunta ne.
Eh.
Ban taba, la ilaha illallah Muhammad.
Kai dan na baka.
Ina jin ka.
Allah yanzu abin da suke mishin ga suna kore shi musulunci ne ko suna kawo shi musulunci?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Kaga matsayin Oduro, bari gwada maka abin da yayi. Yanzu da ni da kai da aka haife cikin musulunci nan wo.
tuba Na'am.
Oduro ya zo ya shiga musulunci wo. Yanzu haka ya shiga gaban mu, ya wuce za shi.
Ya wuce da shi.
Menene ya wuce ya shiga gaban mu? Yanzu shi na yawo ina musuluntar da mutane. Ni da kai da aka haife ciki, mutane nawa muke kawo?
Na ransa da Allah. Tambaya.
Yanzu in ba mu taimake Oduro ba, Don Allah za mu walakanta shi ne.
La ilaha illallah.
Kaga abin da muke faɗi ma mutane, Abin da muke faɗi da mutane game da wabiyanci kenan, mutane sun kasa fahimta ba.
Oh, ashe shi ma tuba ne.
Mutum ya shiga musulunci ina tubar da mutane, wabiyawa suka ce wai me yasa? Wai ba su yadda ba.
To koda ya kuskure Lukman. Ah, ka yaran ga sun ci albarkaci suna yara kanana.
Yanzu ina ba Oduro she yana secondary school, baban shi ya zo, she Oduro ya musulunta. Da ya musulunta shi kenan tun wannan lokaci wato Oduro ya fara koyon karatu. A lokacin ya girma.
Na Bible ko dai na makaranta.
A lokacin ya girma, kana ji ko? She fara koyon karatu da kuma karanta Bible da karatu duka yana yi, kana ji ko?
Na'am.
Cikin ikon Allah, cikin ikon Allah fa, she ya zo ya kai wato yanzu ya fahimci karatu iya gwargwado, har yayi yana kiran mutane suna shiga musulunci, har ya kai ina shiga kauye-kauye. Wato ba abin da zai baka mamaki, yanzu yanzu aka ma muna magana a su kauye Ghana ba light fa, amma ka duba tun zamanin da ya fara nan, to yaya? In har yanzu akwai waɗansu kauyuka daga Ghana ba light, to me kake tunani shekaru 20 da suka wuce? Oduro ya fara wannan wazi fa akallan yanzu haka zai kai shekara 20 ba.
To wato ko wando ba su sa a lokacin su wayannan yara kenan.
A'a, wato ba kauyukan da ya sani cikin Ghana, kana ji ko?
Na'am.
An zai fara lissafa maka wasu kauyukan, za ka ce a'a, wannan kauye ba shi ma Ghana.
Lukman, ya hankuri, saya, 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 an ba da sako, ku saya. Jama'a da kuke kallon mu live, kuke sauraron mu, wayanda kuka san shi yaron ga Albanin Ghana da ya sunan shi da shi Asalafi a cikin kuma shin ko ina suke ne?
Don Allah in kun san su, ku bar wannan sako ya kai gare su. Na ranse muku da Allah, kuna ji na ko? Eh, ragowa za mu yi muku, mun san ku yara ne. In kuka komo na biyu, kuka yi batun Oduro, kan batun wa'azin da suke yi, da batun su UT Dawa, to mun kawo babanka da ummanka da kakanka mu ci duru uwasu. Na ranse muku da Allah, kuna ji ko? In kuka komo kuka yi batun Oduro, to babanninku da iyayenku za mu kawo. La ilaha illallah. Ashe ya tuba ne.
A'a.
La ilaha illallah. Ka yaran ga fisararru yara ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina ji, ba ni tarihin shi da kyau.
Yanzu kana ji ko?
Aha.
She Oduro ya musulunta. She Oduro ya fara wazi. Da ya fara wazi, kana ji ko?
Na'am.
Da Oduro ya fara wazi, ya zo ya kai ina shiga kauye-kauye, har ya kai waɗansu kauyuka. In suka tafi, ana iya bi su da katako.
Kana da tura min picture shi mana, shi Oduron, kana da hoton shi?
Eh, na tura maka picture shi.
Eh, tura min. Eh, in ka gama, iya so nuna musu. Kamar na taba ga shi Oduron wo, kamar na taba ga wa'azi shi.
Wato ba.
Na'am, muna ji.
Ana bin su da katako, ana bin su da yazu, wato kar, kamar misali, in sun je kauyen da akwai masu turu ko waɗansu masu addinai daban, she ana ganin suna son su shigo da wani addini, sha kore su.
Shi Oduron kenan.
Da Oduron kenan.
Na'am.
Har shi da UT Dawa suka je wani kauye, kana ji ko?
Na'am.
Wato aka bi su, to cikin ikon Allah wani ya doke su ya je ɓoye su wani wuri. An biyo su ne kaman wato biyo da aka bi
Da kana ga hanya buga su a ji musu ciwo ko a kashe su ma.
Wato, an biyo su ne da attacking, kaman an zo da niyan kashe su. She wani ya gan su, cikin ikon Allah ya je ɓoye su wani wuri. Allah dai kiyaye suka samu dabara dabara suka bar kauyen.
Suka gudu.
To irin wanga duka suna ciki suna yi fa. To suna
La ilaha illa. Eh, Young Sise, sinannu ko sinannu.
Amma
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Suna cikin gari, suna nan suna masha'a, suna nan suna iskanci. Shi ne wai waɗannan bayin Allah za su zo su yi ma izgili.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Bari in gaya maka matsayin yaran nan. Ka ga matsayin yaran nan.
Zango.
Kamar waɗanda zamanin da ake aiko annabawa, suke ma annabawa izgili, matsayin su kenan. Saboda ai al'ulama warasatul anbiya'i.
Haka.
Kuma ainihin koyi da wannan anbiyayin nan, shi za ka gani kaman shiga kauye ana wazi, ana kiran maguzawa shiga addini.
Su tuba.
Abinda annabawa suka yi kenan.
Haka, ba shakka, haka ne Lukman.
To she aka samu wani na gefe ina izgili.
Yana attacking su.
Ya matsayin shi?
Wow. Ashe ya tuba ne?
Kuma
La ilaha illallah.
Wato Oduro, ban saya wurin ba. Abinda za ka sha na mamaki.
Na'am.
She suka ce ba wai Oduro bai iya karatu ba. Wai karatun shi nan bai iya karanta kaza ba, bai iya karanta kaza ba. Bari in gaya musu wani abin da ba su fahimci ba. Yanzu Oduro ya girma, ba Balarabe ba ne. Allah ya askaka zuciyan shi, ya cusa mishi musulunci, imani cikin zuciyan.
Na'am.
Amma Oduro bai give up ba, da wannan shekarun shi nan, ya ce dole she na yi karatu.
Ya kuma je ya yi karatu.
Ya yi karatun nan.
Wayyo.
In lafuzan shi bai fita kamar na Balarabe, shi kenan she ku hukunta shi da wannan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sa'annan kuma abin da za ka sha na zai baka mamaki kuma, kana ji ko? Oduro ya karantar da waɗansu talibai, yanzu su ma suna wa'azi, suna kiran mutane suna shiga da su musulunci.
O, yana da almajiran shi su ma masu irin wa'azin Bible.
Wato ba, daga
Oduron babba ne ko babban mutum ne?
Ya girma, ba yaro ba ne.
Na'am.
Wato in muka kare, na send maka bidiyon wani yaro. Wallahi in yaron nan na wa'azi ka yi mamaki.
Kamar a ce Oduro ya train yaro na, wallahi za ka sha mamaki.
Kamar almajiri. To kuma wanga duka da ka turo min shi in yi program ga da shi, mutane su gani, su ga irin amfanin su.
Sa ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Masiyatan ga, wallahi nike gaya maka mafiyan
Munkirci Allah guba ne. Eh, izala guba ce. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mutane kada su ɗauki kaman yakan da muke yakan su, ko ba wai muna yakan su da makami nike nufi ba. Yakan da muke yakan fikira, ideology ko doctrine na wato Wahabiyawa da Wahabiyanci. Mutane ba muna yi kan jahilci ba ne. Wallahi mun san abin da muke yi. Domin misali, ai ko da ban gaya ba ku ji komi gare mu ba, maganar da nake faɗin ga, ai za ku sha mamaki. Ya zai yiwu ka ga wani ya shiga musulunci, ina kawo mutane a musulunci, a ce wai musulmi kuma ke yakan shi.
No, ina mamaki. Allah, yaran ga sun ci albarkacin suna yara, na rantse da Allah, inda manya ne da na ci kutuban buro ubansu. Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kai!
To shi yasa ka gan abin da yake faruwa kenan. To irin waɗanga maganganu ne muke yi. Misali su kuma ɓangaren yaran shi ne yanzu misali kamar dazu da kake magana, za ka gan wani wai shi babba ne ko wani abu, shi ya zo yana yaba ma yaran da ke yi,
Yana kara musu ƙarfin gwiwa suna shegantaka.
Ina kara musu ƙarfin gwiwa.
Kwarai.
Ina aika musu kuɗi, ina taimakon su, ina cewa wasu suna kan daidai. Don Allah, kan wani daidai suke, wani daidai? Ga ka ji, ka ga matsayin su Oduron nan. To wato ni da kai in muna da wani hanyar da zai kamata mu taimake su,
They deserve, su suka deserve. Gaskiya ne.
She muka kiya ba mu yi ba, to Allah ma zai tambaye mu kiyama.
Na rantse da Allah.
Sabida ba Ka san abin da ya sa aikin ni da kai suka dokin nan fa suke yi nan fa.
It's true.
Domin wajibi ne kan musulmi ba, misali musulmi duka inda ya shiga wajibi ne ya tallatar da musulunci ma wanda bai samu saƙon musulunci ba.
Na'am.
Shi yasa baka da hanya, ka duba fa su miyagun mutane Awarijawa Wahabiyawan ga. Su ne in ka zo ka ce musu har yanzu akwai wato alil fitra, wato mutanen da saƙon musulunci bai riske su ba a bakin musulmi, har yanzu suna nan a ban kasa. Shi yasa waɗannan mutane Allah ba zai hukunta su da ba su yi musulunci ba a kiyama. Shi su ce maka karya ne. Kowa Allah ya hukunta shi, kai wuta za su tafi.
Wa alaikum salam Ibrahim Bansi. Na'am.
Al'alin ga ayan Allah ke cewa ba zai kama mutane ba shi ya aiko musu da manzo. Mu kuma ba mu je mun isar da manzancin gare ga wannan mutane ba, amma muna faman wai Allah ya kama su a kiyama. Akwai adalci a wurin? To abin da Awarijawa Wahabiyawa yan iskan ga ke yi kenan. Za ka zo kana gaya musu har yanzu ba nisa da mu waɗannan mutane suke bawo. Da yanzu za ka je misali kaman Ghana ko Kumashi ko Accra, ai manyan garurukan da ke cikin Ghana kenan da Tamale ko? To kowane dayansu da za ka doki lori, musamman kamar a ce daga Tamale, za ka doki mota, ka drive motar nan awa 4 fita wajen Tamale ko awa 3 fita wajen Tamale. To wallahi za ka shiga wasu ƙauyukan da za ka yi mamaki. Ka je kana zancen musulunci, wani abin musulunci wallahi mutane ba su taba ji ba. Ka sha mamaki. Ba gashi mutane, akwai ni malami daga Najeriya, tsofan soja ne, yanzu ya kare ya je retirement, matashi ne kuma shi wannan sojan, ko ya bari aiki soja ko na ba haka ne, amma ina ganin bidiyo sun shi, wallahi ina shiga ƙauyuka, in ya zo ina ma mutane zancen musulunci wallahi suna mamaki. A'a. Ya je gwada wani wuri, wai ga turun yan garin, ga sarkin turu, wallahi kana gan mamakayya.
Wato ba su da labarin musulunci.
Ba su taba ji ba.
Amma mutum na zaune cikin gari yana son a hukunta su, wai har ma ina jaji wannan mutane su ma su tafi su shiga wuta. Muna ce mishi akwai wato mutane alil fitir har yanzu suna nan, ina cewa wai karya ne, wai kowa ya ji saƙon musulunci.
La ilaha illallah.
Kuma shi ne responsibility, shi ya kamata ya isan musu da saƙon, amma ya kiya, wani ya zo yana yi kuma ina fada da me shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To me kake tunani in karkaran mu kenan? Me kake tunani yanzu in ka shiga South America? Me kake tunani? Da yawansu suna samun saƙon musulunci ne through media. Media kuma me yake yi? Media ana nuna musu negative side ne na musulunci.
Yes, most of the time. Yeah.
Za ga ana ta bata musulunci, yan ta'adda ne, yan kaza ne, yan kaza ne. To yanzu kai musulmi da kanka ba ka je ka zauna da su ka musu dawa, ka nuna musu gashi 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 ba, amma kana fatan wai a kiyama Allah ya hukunta su, kuma Allah ya ce wala Allah ya ce wai shi adili ne, ba zai kama mutane ba face shi ya aiko musu da manzo. Wala taziru wazirata wuzra uhra.
Ka bar jikina ya sanyi da tarihin Oduro nan.
Ka gani ko?
Allah, jikina mutu ina zamne. Jikina ya sanyi.
Shi yasa lamarin kenan.
Ah, no, wrap up. Ya so da na lokacin sallah ya kai ma ya wuce kadan.
Sai sa Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
Shi yasa waɗannan yara ba mutanen kirki ba ne, ba diyan mutanen kirki kuma ba ne. Mutanen kirki wanda suka fito gidan da akwai tarbiyya ba za su zo su yi wannan fusara ba. Oduro kuma bari in gaya maka wai laifin da ya musu. Mutane su fahimta inda matsalan ya fito.
Na'am.
Laifin da ya musu duka-duka ne wai ba. Wato mutuwan da aka yi gidan sarkin Asantinin nan. She ya zo ya yi magana based on wani ababen da yake faruwa.
Na'am.
A matsayin shi na malami kuma in wani abu na faruwa ba dai ba zai yi nasiya.
Na'am.
She ce misali da suka zo suka ce a yi kwana daidai lokaci kaza saboda ranar za su yi ta'adansu ko al'adansu kaza kaza kaza. Ya ce tun da muna zaune garinsu, kamar yadda kuma misali manzo Allah ya je Madina, ya je samu mutanen Madina aka yi yarjejeniya, akwai mutane Nasara da Yahudu, aka zauna lafiya. To tun da mu ma muna garin su, suna da al'adansu, mu yadda su yi abin da za su yi, in sun yi sun kare a ci gaba kuma da activity, saboda ba wai sun sa mu za mu yi da tare da su ba ne. Amma mu yadda ba su takura muna wai za mu yi addinin su ba.
Ko ba sun takura muna mu bar addinin mu ba ne. Na'am.
Amma abin da ke faruwa ne, waɗansu mutane mu za su je ƙasar Larabawa, maimakon su koyo musulunci sai su koyo ta'adan Larabawa su kawo muna. Yace Larabawa na da ta'adan su, nan Afirka kuma muna da namu.
Haka ne.
Amma addinin musulunci daban, ta'adan Larabawa ko namu daban. Musulunci na zaman kanshi daban ne, ta'ada kuma na zaman kanshi da shi kenan in ji su wai ya ce wai a bautace turu, wai bai san tauhidi ba.
Haka. Sheguwan sharri.
Eh, wai bai san tauhidi ba.
O bai san tauhidi ba.
Eh, shi kenan, shi yasa ya kamata su kafirta shi, su menene shi, su fidda shi cikin musulunci, ba su shigo da shi ba, a'a, su fidda shi. To laifin da ya musu duka kenan. Kamar yadda wani masiyaci mai sai da giya ya zo wani lokaci, na gaya maka wannan foto ma na da shari yanzu. Wata mata da ita kuma an yi wannan wani abu makamancin wannan lokacin. An yi wani mutuwa gida a Santini, she ga shi ta sa bakin kaya, amma she aka gwada ta ga foto, an yi mata foto tana alwala. Wato yin alwallan da take yi na ya nuna kamar lokacin ibadanta ya kai musulunci, lokacin sallah ya kai, tana alwala za ta je ta yi sallah. Shi kenan yaran ga suka zo suka doko fotonta suka manda kan Facebook, suka zana wai man tashabba qauman fa huwa minhu.
O, wato tana kwaikwayo da su.
Eh, shi kenan za ta tafi wuta kenan. Su kowa wuta Kuma wanda ya wannan kuma wanda ya
O, su sun sa ta cikin wuta. Yau in kana da dangi arna da su yi abubuwan kuwa ya muku rasuwa baka ka je wurin.
kuma wanda ya wannan fa, wanda ya wannan fa, kana ji ko?
Aha. Na'am.
Wallahi wallahi giya yake sayarwa.
Shi yana sai giya kuma musulmi.
Eh, ba kai ba ma sai da giya ba, shi ke mix giyan, shi ke create giyan.
Eh, na gane, na gane.
Eh, shi wannan
In an zo biya ba shi ke mix musu drinks.
Shi ke create giyan, cocktail da ake ya mix giya daban-daban a fito da wani giya, to aikin shi kenan.
To shine ya zo man da ita hoto ta saboda tana alwala.
Wanda yake zana man tashabba qauman fa huwa minhum kai.
Ha, izala. Alhamdulillah.
Masiyata ne, mutanen banza ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To jama'a, wallahi Lukman ya bari jikina ya mutu, jikina ya sanyi. Ashe Oduron da nake magana shi, da yara ƙananan ga suka zo, ashe shi ma ya tuba ne. Da ya tuba ya kare ya je, ai dai kun ji tarihin da aka bayar. Ka jama'a, a izala guba ne, wahabiyanci guba ne, mugun ciwo ne. To sako na biyu, wallahi na rantse muku da Allah da istighfari da salatin ala nabi da la ilaha illallah. In kuna son a kawo mutuncin ubanku da iyayenku, a doko babanka da ummanka da kakanninka da danginku, mu kawo su kan social media ko? To ku zo kuma ku attack Oduro ko UTI Dawa Malam Soho, in ya so ku ga abin da zai biyo baya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin sinanu yara muke da su cikin zango ne. Kun ga abin da ya sa muke blame Anas ko? Shegen ga barawon 50,000 dan iskan ga. Ai kun ga abin da ya sa ko? Wato abin da ya yi ma a Sheikh Muhammad Awala Zaitun, wai ya ce ku bar cewa iyayen manzo Allah na cikin wuta. Ya zo ce mai wai munafiki kuma wawa. Kun ga yaran ga kuma sun je suna yi. Ashe Oduro ma ya tuba ne, ya yi karatu kaɗan da girman shi, ya yi karatu, yana da kuma Ingiliziya, yana shiga yana tubar da mutane, yana wa'azin Bible. She ku ku zo ku sa shi gaba. In ya yi magana ma bai yi ba, ya yi kuskure, ba ku iya ku kira shi ku yi mai bayani, she kun kawo shi kan social media. To ku ji ni kuma ku ji ni da kyau. Na fi son irin haka, da irin wanga muke so a yi. As-Salafi da Albani na Ghana. Eh, na san ku yara ne. Wallahi bai ni yanzu yi wani maganan banza kanku ba, ba wannan ya kawo ni ba. Ko in zage babanka ko manka ko na, a'a, a'a. Ku ji ni kuma ku ji ni da kyau. Har kuka kuskura wani ya kawo bidiyon ku, ku zo kuna attack Oduro, ko kuna attack shi Malam Soho na UT Da'awa, wai kan su yi kuskure, ba wai kun bi su kasa a matsayin yan uwayenku musulmai ku yi musu nasiha ba, domin kun ga su suna da amfani wurinmu ya fi wani kaman Anas, ba kuma ba Anas, shegen barawon 50,000 ga azzalimi maciyin amana da ya bari almajirin shi ya mutu, kidney shi duka ya rube kan kuɗi yana suliyan shi. Ku ji ni, ku ji ni da kyau. Ire-iren wayannan musulmai suna da amfani sosai a wurinmu cikin addinin musulunci, da su a Sheikh Muhammad Awal Zaitun masu ƙoƙari suna dibo arna suna kara ma musulunci. In wani cikin ku ko makamantanku, na rantse da Allah, kuka fito kuka yi maganganunsu, kuka bace su, na bari a nemi min wane ne ubanka, wane ne uwarka da kakanka. To ba kai ba, ai ku yara ne ko, su da su zo, za mu zo mu aje, mu daddasa su, mu yanyanka albasa da gishiri, mu zuba, mu zabke su, mu soya, mu zuba mu faranti. Na rantse muku da Allah, ku ji ni, ku ji ni da kyau. In kun zo kuka yi batun yaran nan, a mun kawo iyayen ku ai. Saboda Allah, saboda Allah fa, saboda Allah. Jama'a, kun ji dai tarihin da Lukman ya bayar. Baban shi ya tuba daga Europe, ya zo gida, ya kuma tuba da diyan, da girman shi ya je makaranta, ya kuma yi ƙoƙari ya nemi ilimi both English and Arabic. Suna shiga kauyuka, suna ƙoƙari su dibo arna su kawo ma musulunci. Yau ko ya kuskure, ko da ya kuskure, kun fito fili da ku zo ku atake shi. Ko ya magana da ku ba ku yadda ba, me yasa ba ku ajiye shi? Ko ku kira shi, ku nemi number. Wane, wallahi bayanin da kai nan gashi gashi, ku fito fili. Kuma kuna yin shi cikin ci saboda arnan da yake so ya tubar da su, su ce, "Ai ga mutanen kuma suna attacking ku." To wallahi, na rantse da Allah, billahi allazi, da kai Albani Ghana, da kai As-Salafi, she mun nemi wane ne ubanka da uwarku mu kawo su kan social media. Abin da kuke so kenan ko?
Ba ku da kunya, ba ku da albarka. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah. Halidu Baba, that's Albani. I will tell you his mother history. A yi hankuri tukunna. A haka suke yi. She ka ga an zo an tono asirin gidansu. Haka suke yi, she wani ya tono asirin gidansu ya zo zuba. Ai kun gani ko? Tun ba mu kai ko ina ba, an san ma asirin baban shi da umman shi already. Ai kun gani ko? Kun gani? Kun ga abin da kuke yi, ba ku tunani. She ku zo ku yi wani abin da Allah kuma dai tono asirin gidanku, asirin babanka ko ya kawo a zo a zuba. Ai kun gani? Kun ga magana da muke gaya muku kullum, ku kula. Ku sa hankali da maganganun da ke fita bakinku. To, ni ba wannan ya kawo ne ba, ban zuwa in yi kuskure, mutum na kuskure. Amma in kuka komo na biyu, na ransa da Allah, da kai Albani Ghana, da kai wai a Salafi, kuka zo kuka ataka Oduro, ko UTI Dawa, ko wani ma mai wa'azin Bible, wanda ke wa'azin Bible, yana kiran mutane yana tubar da su, na ransa muku da Allah, to kun ci kutuman bura ubanku, na duba, she mun kawo babanka da ummanka kan social media da danginku duka. Abin da kuke so kenan. Abin da kuke nema kenan ko? Musulmi, ka bata lokaci kana attack dan uwanka musulmi, na wayewanka nan. Jama'a ku bari saya nan, nan lokacin sallah ya kai, sa'an nan ni da kaina ma yunwa na ji na, ina ta kurbe kurbe ruwa, ba gani ba, ina ta shan ruwa da wani nan drink na kadan. Shi yasa mun saya nan. Wallahi Lukma ya kashe min jiki, ya bar jiki na ya sanyi. Ashe tuba ne. Ashe ya tuba ma ne ya shigo musulunci. Yake ƙoƙari ya dibo arna ya kara musulunci. Shine kuka zo kuna attacking shi. Albani Ghana da Asalafi. Shine kuka zo kuna attacking shi ko? To ku sa hankali. Ni dai nasiha nake muku, shawara nake baku. Ba na ni yanzu wai zo sa ku gaba ba ne. Ban yi da ku, don da na kalle ku ma ni na ya haife ku wallahi. Wallahi in kuka komo na biyu, she mun kawo babanninku da iyayenku da tarihin gidanku mun zuba mu social media. Haba don Allah. Haba yan uwayen musulmi. Daidai ne saboda Allah. Duba, ko da Oduro ba mutumin kirki ba ne, yanda yake wa'azi yana kawo arna cikin musulunci. Ko da Malam Soho Alhassan, UT Da'awa, UTI Da'awa, ko da ba mutanen kirki ba ne, ba ku raga musu, ba ku ba su wani credit, suna ƙoƙari suna tuba da arna. Kun ga wai history na repeat kanshi. Jama'a da suka fito Kumashi, kun tuna da Malam Isa Osei ko? Malam Isa Osei kuma wayanda suka fitine shi cikin Kumashi su ne maluman Wahabiyawa. Mutum ya tuba, Malam Isa Osei ya tuba da arna sun fi 1000. Wahabiyawa yan izalan Kumashi haka suka samu shi, wai bai da ilimi, bai yi karatu ba, jahili ne. Kun ga history kuma na repeat kanshi ko? To lokaci ya kai. Masu kiran mutane suna shiga kauyuka suna kawo arna cikin addinin musulunci, mu ma mun kare su. In wani ya zo ya batu su, ya zo ya attack su, she mu kawo babanka da ummanka da danginka da kakanka, mu kawo su su ma mu ci duru uwa su. Domin suna da amfani cikin musulunci. Ya fi irin sinanu shegen barawo 50,000 ga Anas, babban barawo azzalumi, wanda shi ilimin shi cin mutunci ne da zage-zage da yake ma mutane. Karshen magana na kenan. To jama'a, za mu saya nan da ni da ku baki ɗaya. Allah ya tausaya muna, ya biya bukatunmu, ya rufa muna asiri, ya cika muna niyyanmu. Abinda muke nema Allah ya ba mu. Amma jikina ya sanyi, jikina ya sanyi. Don Allah jama'a, ku da kuka fito Kumashi, kuka san yaran nan Albani Ghana da shi a Salafin, ku aika musu sako. In kuka kara dawowa, kuka yi batun Malam Oduro ko Malam UTI Da'awa, masu zuwa kauyuka suna tubar da arna suna kara ma addinin musulunci. In dai ba za ku zo ku yabe su ba ne, ku jinjina musu. In kuka zo kuka yi baci, kuka yi wasu maganganun banza, to she na sa an nemi wane ne ubanka, wane ne uwarka, waye danginka, wani gida ka fito cikin Kumashi. Mu fito mu ci duru uwaku, na rantse muku da Allah. Kai! Kai, a lalle Kumashi. Kumashi, head office in Boko Haram. Lalle. Abinda aka yi ma Malam Isa Osei da mu muka ji tun da da, shine da ku repeat ko? Kuna bin shegen barawo 50,000 ga Anas. Dan iska, azzalimi, maciyin amana, wanda kuɗi na suliyen shi ya bar almajirin shi, alaramman shi, kidney shi ya rube ya mutu.
In ana baki ana an akwai ba su bakin magana, Anas ma ya kamata ya fito ya zo yana magana, wanda duk duniya kowa ya san shege barawo ne, azzalimi, maciyin amana, dan iska da yake ya soya kunyan shi ya ci, mahaukaci, wawa, rago, dabba. O kuna bin Anas ko kuna kwaikwayo koyon cin mutunci da zagin yan uwayenku musulmi? To ku komo na biyu kuma, ku dawo na biyu, ku zo ku yi batun Malam Oduro da na UT da awon, ku ga abin da za mu yi ma ubanninku da iyayenku, don la'alla ma mu da iyayenku ne tsara. Kun ci duru uwa ku. Jama'a, ku barin saya nan. Salamu alaikum.